Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Wata unguwa kashi na 17. Inna Laba ta yi dariya. Dama ai za ki aikata, tsohuwar mara mutunci irinki, ai wannan ba komai ba ne a gare ta, ta ci zarafin tsofaffi. Shi yasa har yanzu ko auren fari ya gagare ki. Ai kuwa Zam'atu ta yo cikinta kamar za ta kai mata duka. Matan da ke gurin suka janye ta da kyar, sannan aka samu aka fitar da Inna Liba daga gida. Iya dai ba baki sai kunne, ta sani mutane da yawa suna da gyambanta. Kuma ba makawa, za su ci gaba da amfani da wannan daman don su fashe ƙurjinta. Ba ta da shaida sai Allah, don ko ta nuna musu takardar gwajin da aka yi wa Sakina ba yadda za su yi ba. Za ma su iya cewa daga baya ne ta yi takardar don wanke yarta daga zargi. A dole ta haƙura da duk wata magana da ake yaɓa mata, ta haɗa da ruwa ta taushe. Hakika ta ga izina. Don daga wannan lokacin ta yi ƙoƙarin kiyaye harshenta daga aibata 'ya'yan wasu da kuma gulma. Duk lokacin da ta ji an faɗi wata mummunar kalma akan matacciyar 'yarta sai ta zub da hawaye. A ranta takan cewa kai can halina, kai can wannan bakin na da ya ta aibata 'ya'yan mutane, ba tare da sanin irin raɗaɗin da suke ji a ransu ba yayin da kalamai na suka isa kunnuwansu. Ya zama wajibi a gare ni na kiyaye harshe na daga yashashshiyar magana da ƙananan maganganu saboda na ga izina. Mahira da Safina kuwa sun kammala shirin su tsaf don farautar rayuwar Jafsi. A wata ranar Lahadi suka kira wata ƙawar harƙalla su Maisha. Maisha ƙawa ce sosai a wurin London Girl. Shi yasa Mahira ba ta yi tantama a kanta ba. Ta amince cewa za ta iya wannan aiki ba ha'inci. Mahira ta yi amfani da tsohuwar lambar Jafsi da ke cikin layinta ba ta goge ba. Bayan ta kira ta ji muryarsa, ta tabbatar da cewa har yanzu yana amfani da ita. Ta gyara zama sosai akan kushin ɗin da take zaune tana fuskantar Maisha. Ta ce, "Sista, dama mun kira ki ne saboda wani aiki da nake so ki min. Sista ta yi min bayanin ki, shi yasa bani da wata tantama a kanki." Maisha ta natsu sosai tana sauraron Mahilov. Mahi ta ci gaba da magana cikin yanayin ba wasa. Akwai wata lamba da zan saka miki a wayarki. Ina son ki bibiyi mai lambar sosai. Ban san ya zaki ba, amma ina so ne ki cafko zuciyarsa cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da kin bar masa wata kafa da zai iya zargin cewa turo ki aka yi ba. Ki fito masa a yarinyar kirki, kamilalliya, mai kamala. Domin shi baya son yin harka da gogaggun 'yan bariki. Ya fi son waɗanda shi ne zai janyo su a cikin harka, sannan a hankali ya ci moriyar ganga ya da koranta. Ta ɗan tsagaita tana murmushi mai ciwo, da alama ta tuna wani abin takaici game da shi ne. Sannan ta ɗora. Abu ɗaya nake so da ke, shi ne ki san yadda zaki ki janyo shi zuwa nan garin. Sauran abin da zaki kuma zan faɗa miki daga baya. Maisha ta yi wani irin shi'umin murmushi, kana ta ce ai kuwa zan aikata. Ki bani nan da sati 2 zan tabbatar masa da cewar bariki iyawa ce. Za ki iya a sati 2 kuwa? Ba na so ki saka min rai ga cimma muradina da wuri. Abin ya zo bai yiwu ba. London Girl ta gyaran murya, kana ta ce zan sako baki a zancen nan. Sismahi, ki sani Maisha gogaggiya ce, ƙwararriya ce, shahararriya ce a bariki. Duk wani tugu da kika sani babu irin wanda bata iya ƙulla ba. Kuma tunda har ta ce miki sati 2, ba shakka za ta cika kan lokaci. Mahira ta yi murmushi ta ce to ai shi kenan. Allah ya kai damo ga harawa. Ko bai ci ba ya wawwatsa ta, cewar Maisha. Suka saka dariya su duka ukun. Sannan Mahi ta ba Maisha lambar. Maisha ta yi masa sallama ta fita a gaggauce. Ta bar sa a zaune kowace su da abin da take saƙa a ranta. Sai na tozarta ka Jafsi. Sai na fito wa duniya da asirin da kake rufewa. Zan yaye wa iyayenka bargon kamala da ka lulluɓa da shi domin su san kala abin da suka haifa suke alfahari da shi. Mahi ke wannan zancen a ranta, yayin da Sophie take cewa ita kuma a ranta. Wannan kyakkyawar dama ce ta zo a gare ni. Kin yi shuka a idon makurwa, da sannu zan bi na tone shukarki na lalata amfanin gonar. Dan na ribata da samun nasara abin da kike neman ƙwace min Mahi. A ɓangaren Irfan kuwa, har zuwa lokacin yana ta fafutukan neman Mahira, bai taɓa gajiya ba daidai da rana ɗaya, har zuwa lokacin da ta cike shekara 1 da ɓata. Iyayensa ba yadda ba su da shi ba akan ya haƙura ya auri ɗaya daga cikin 'yan matan da ke ƙaunar shi, amma ya ƙi. Zuciyarsa ta yi mugun sabo da soyayyar Mahira. Dole suka haƙura suka zuba sarauta Allah ido. A cewarsa kallo baya buwaya ko daga kwance ana yi. Kusan duk bayan wata ɗaya, sai ya karɓi wasiƙa da bai san mai kawo ta ba, amma ya san mai turowa masoyiyarsa ce Mahira.
Domin duka saƙonnin haka suke nunawa, don tana saka sunanta a ƙarshen kowane saƙo. Hakan ya rage masa raɗaɗin begenta da yake. Sai dai ganin baya samun damar mai da martanin wasiƙunta, kuma ba ta rubuta masa adireshin da zai same ta, ya sa ya ci gaba da neman ta. Zuwa lokacin ya samu nasarar samo wani tsohon hotonta ya kai gidajen jarida, kamar yadda ya musu alkawari. Ba tare da ɓata lokaci ba, tashar suka fara haska sanarwar neman ta. Wata rana da yamma, tana zaune akan gadon hotel tana taje kanta. Tsohon hotonta ya bayyana a makekiyar sikirin ɗin TV da ke manne a bango ana haska sanarwar neman ta. Ta zazzaro idanu. Waye kai sanarwar nema na? Baba ne ko yaya? Kafin ta gama zancen zucin, ta ji an ambaci sunan Irfan a matsayin wanda za a iya tuntuɓa kai tsaye idan an ganta. Sai ga hawaye sun fara gangarowa akan kwancinta. Allah sarki Irfan, mai yawan ƙaunata. Ka yafe ni da tozarcin da na yi maka a baya. Idan har akwai ƙaddara aure a cikin rayuwata, tabbas kai ne mijina, sai dai idan kai ne ka juya mini. Ba ta yi nasarar ƙarasa zancen nata ba, saboda murya Alhaji TJ da ta ratsa kunnuwanta, yanda yake cewa, "Mahilove, wannan da ake haska a TV sak kamar ke, har suna na ji iri ɗaya, sai dai kin fita ƙiba kaɗan," ya faɗi yana kallonta. Ganin hawaye a fuskarta kuma ta kasa bashi amsa, ya sa ya sake cewa, ko dai ke ɗin ce, hakan na nufin guduwa kika yi daga gida? Bata bashi amsa ba, sai ta tare gashinta da take da ribon, cikin hanzari ta miƙe. Ta nufi gaban madubi ta ɗaura ɗan ƙaramin ɗan kwalin doguwar rigar da ke jikinta. Ganin bata amsa shi ba ya tabbatar masa da ita ɗin ce. Dalili kenan da ya sa ya miƙe je kusa da ita. Da alama akwai wani dafi a cikin zuciyarki, kuma guduwarki daga gida tana da dalili mai ƙarfi. Ki faɗa min damuwarki. Ba a ɓoye wa abokin kuka mutuwa. Na miki alƙawarin zan wanke miki dafin da ke zuciyarki. Cikin wata irin murya ta fara magana. Tabbas ni ɗin ce ka gani, kuma zuwa na nan garin yana da dalili. Sai dai wannan rufaffen sirri na ne da ba zan taɓa buɗe wa kowa shi ba, bare kuma ungulayen bariki irin ka. Ba za ka iya wanke dattin zuciyata ba. Fansa ta ce, ni zan. Kafin ta ƙarasa, wayarta ta hau ƙara. Ta ɗaga a gaggauce tana faɗin, "Sista, ya aka yi? Wata aka hasko a TV kamar ke wallahi. Ko dai ke ɗin ce mutanen gida ke nema?" Safina ta faɗi. Ni ma na gani sista, amma ba babana ba ne. Da fari na yi tunanin shi ne, har na ji farin ciki yana ratsa ni. Sai daga baya na gano ina yaudarar kaina ne. Baba ba zai taɓa nema na ba. Ta yi zancen cikin sanyin murya kamar mai shirin yin kuka. To shi mai neman naki waye shi a gare ki? Irfan, wani mutum ne na musamman a cikin rayuwata. Sai dai ba zan bari ya same ni yanzu ba. Sista, bari ga nan zuwa gidanki zan same ki, sai mu yi magana. Ba na gida, ki same ni a Wonderland Park. Shi kenan, sai na ƙaraso. Daga haka ta ɗebe wayoyinta ta saka a jaka, sannan ta fice daga ɗakin ba tare da ta tanka Alhaji Tiji ba. Ta ja mota ta a sanyaye, ta nufi Wonderland. Tana tafi tana tunanin Irfan da ƙaunar da ya nuna mata, har ma da irin cin kashin da ta yi masa a baya. A kan babban titi ta buga motar wani bawan Allah ba tare da ta ankara ba, har ta fasa masa fitilar baya. Cin birki ta yi ta tsaya cak, yayin da matashin ya fito daga mota yana masifa. A sanye ta buɗe murfin motar ta fito tana faɗin, kai haƙuri bawan Allah, ban lura ba ne. A maimakon ya ci gaba da rigima ko ya furta kalmar yafiya a gare ta, sai kawai alamun mamaki suka bayyana a fuskarsa. Sai ƙare mata kallo yake, sai kuma ya shiga girgiza kai, a ransa yana faɗin, ina kai, wannan ba ita bace, wannan ta fi waccan jiki kuma ta fi ta kamala. Ya ma zan haɗa waccan mai sa hijabi da wannan da take yawo kamar tsirara? Wannan fa duk yadda aka yi karuwa ce. Ko da ya dawo daga duniyar tunani, tuni Mahi ta ja mota ta yi tafiyarta. A ɓangaren Sofi kuwa, abin ya fara mata yawa. Kusan wata 5 kenan tana abu ɗaya, amma har yanzu babu alamar nasara, kamar yadda ƙawarta ta faɗa mata. Ga bashi ya yi mata yawa, gashi kuma ta yi wa kanta alƙawarin daina rayuwar shashanci. Don kuwa gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah. Da haka ta shirya ta je gidan su ƙawarta ta. Bayan sun keɓe, ƙawarta ta kalle ta. Me yake damun ki Sofi? Na san tun da kika zo nan akwai damuwa, don kuwa banza ba ta kai zomo kasuwa. Haka ne Mira. Wato al'amarin Irfan ne na rasa yadda zan yi da shi. Gashi dai wutar ƙaunar shi tana daɗa ruruwa ne a cikin zuciyata, amma har yanzu ya ƙi waiwayo ni. Na yi amfani da shawararki, kuma dukkanin wasiƙun da kike rubuta mini da sunan masoyiyarsa, na aika masa su. Ina da tabbacin ya karanta, amma har yanzu bai neme ni ba. Mira ta sauke ajiyar zuciya ta ce, ki daɗa haƙuri kaɗan. Nan gaba kaɗan zan haɗa muku ganawa da shi.
Ta hanyar rubuta masa wasiƙa da za ta rikita shi har ya faɗa komar mu. Ba za mu yarda ya gano ke ce ba, har sai bayan ɗaurin aurenki da shi. Kin ga daga nan babu yadda ya iya, dole ya haƙura ya zauna da ke. Sophie ta yi ƙayataccen murmushi. Ta ya kike ganin zai iya aure ba tare da sanin wace ce amaryar ba? Zai yiwu, ke dai kawai ki yi duk abin da na faɗa miki, da sana zai faɗo komar mu. Waɗannan zantuka na Mira sun sama mata salama a zuci, da haka ta yi mata godiya ta juya a gaggauce zuwa gida, gudun kada Baba Mudi ya dawo bai same ta a gidan ba. Bayan kamar sati ɗaya, Maisha ta gama kafa Jafsi tarkonta ba zai iya fita daga ciki ba. Ya amince da kamalarta, har ya yi mata alkawarin a sati na gaba zai zo birnin Balgori su gana da juna kafin ya turo iyayensa a zancen aure. Wata rana da yamma Jafsi yana ɗakin su, yana zaune tare da abokinsa Duddu. Lokaci zuwa lokaci yakan duba wayarsa, ga dukkan alama akwai wani abu da yake jira. Fuskarsa ta bayyana da alamar damuwa. Ya sake danna hasken wayar tare da jin tsaki. Duddu ya kalle shi. Wai me ke damun ka ne? Tun ɗazu ina ta lura da kai, duk ka wani sauya. Ka bari kawai mutumina. Wallahi kiran masoyiyata nake jira tun ɗazu. Gashi na yi ta gwada kiranta amma ta ki shiga. Wace masoyiyata ka kenan? Haba abokina, sabon kamun da na mana. Baby Mardi, ina matuƙar santa wallahi. Ya faɗi yana kallon Duddu. Duddu ya gyara kwanciya yana faɗin Allah sarki, yarinya nan tausayi take bani. Bata san ko waye kai ba, da bata gigin shiga rayuwarka ba. Domin a ƙarshe dai na san sai ka saka ta a damuwa fiye da wadda ka sa sauran 'yan mata na baya. Ya wurga Duddu harara, me kake nufi? Ina nufin ita ma yaudarar ta za ka yi kamar yadda ka yaudari su Mahi a baya. Yarinyar da ta gwada maka ƙauna fiye da kowa da komai nata, ta bijirewa mahaifinta saboda kai, amma daga ƙarshe ka wulaƙanta ta, kai mata muguwar yaudara mai babbaka zuciya. Wai ya kake damun da abin da ya wuce ne? Tabbas na yi nadamar yaudaran Mahi, don daga baya ta dawo raina. Na kuma ci baƙar wuya a hannun kwalawa duk saboda ita. Amma ka sani, ita wannan yarinya ta musamman ce a zuciyata, aurenta ma zan yi. Jin wannan zance saka Dudu ya juya masa ƙeya, yana faɗin Allah dai ya fidda ai a rogo. Har ya buɗe baki zai sake cewa wani abu, waya da ke gabansa ta shiga ƙara. Baki a washe, hannu na kakkarwa ya damƙo waya da ke aje akan kafet. Ya ɗaga tare da kanga ta a kunnensa yana wani irin murmushi. Haba bebi na, ya zaki azabtar da ni da rashin jin muryarki na tsawon wuni ɗaya? Shin baki san cewa hakan zai iya illatar da lafiyata ba? Daga can ɓangaren Mardiya ta kashe murya tare da karya harshe, ta ce, "Oh, ka yi haƙuri yayana, hankalina ne ba a kwance ba, saboda abana ya kunno mini wuta. Ya ce wai lalle idan kana ƙaunata da gaskiya, to sai dai ka zo ya ganka ku yi magana. Son samu ma ka zo tare da magabatanka don a san matsaya akan zancenmu." Ya ɗan muskuta, kana ya ce kada ki damu, insha Allahu za mu zo. Zan yi ƙoƙarin shawo kan mahaifina har ya amince. Ta ƙara rage murya cike da kisa. Ya ce lalle idan ka wuce satin nan zai aurar da ni ga waninka, ni kuma ina tsoron na rasa ka. Ta ƙarasa zancen muryar tana rawa da alamun tana gab da fashewa da kuka. Cike da tashin hankali yake lallashinta. Ki yi haƙuri Mardi, ban taɓa ƙaunar wata ‘ya mace kamar yadda nake ƙaunar ki ba. Ba zan bari na rasa damar auren ki ba. Bari ma na je na samu babana tun yanzu, domin da zafi-zafi akan daki ƙarfi. Fatan samun nasara ta yi masa, sannan ya miƙe ya kashe wayar cike da damuwa. Har zai fice da ya ce ina kuma zaka je tun beb ɗin ba su ƙaraso ba. Ko ka manta da dil ɗinmu ne na yau? Ya jiyo yana jifan Dudu da wani irin kallo, kafin ya ce zan je gida ne abin da ya fi wannan muhimmanci. Da auren na ya tabbata, na daina wannan harka, don ba zan juri ɓacin ran Mardi ba. Ya fice a gaggauce bar Dudu na sake da baki, yana mamakin sauya abokin nasa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Cikin sa'a kuwa, ko da ya ƙarasa gida ya tarar da mahaifinsa ya sanar da shi damuwarsa. Da farko baban bai ɗauki magana da muhimmanci ba, a cewarsa shi ba zai je neman masa aure yanzu ba, gudun kada ya mai da shi mutumin banza, ya je ya kuma yaudara yarinyar mutane. Gashi ma bai da wata takamaimiyar sana'a da ya tsaya a kanta. Jan haka ya sa Jafar ya shiga lallashi, tare da ya masa alkawarin kwanan nan zai nemi sana'a. Sai a lokacin baban ya amince zai je, ya nemi ya kwatanta masa gidan. Sai dai jin Jafar ya ambato sunan birnin Balgori, ya sa baban ya kafe furshi ba za shi ba, ba zai yi dogon zangon tafiya ba saboda yarinya ɗaya jal, yarinya da ma ko a hoto bai santa ba. A nan Jafar ya nuna masa hotunan da take turo masa ta dandalin sada zumunta na WhatsApp. Baba ya yaba da shigarta da kamala da ke jikinta. Sai dai duk da haka, sai da aka kai ruwa rana kafin ya amince da zai nemi abokin tafiya su je.
Amma sai idan Jafar ɗin ne zai musu kuɗin mota. Cike da farin ciki Jafsi ya amince, sannan ya fita cikin gari don neman rancen 70,000. Da kyar ya samo aron kuɗi. A cikinsu ne ya ɗinka babansa da ƙaninsa suturar da za su saka idan za su tafi. Shi ma ya siyo ta da kakkiyar shadda ya ɗinka. Suka fara shirin tafiya Balgori. Cike da zumuɗi ya kira Mardi, ya yi mata albishir da zuwansa tare da magabatansa nan da kwanaki 2. Ta nuna masa farin cikin ta tsantsa. Tana kashe waya ta ce, "Yes, tarko na ya kama kurciya. Allah ya mana yawancin rai mu gani." Sai ta hau rawa a gaban dressing mirror, daga ita sai wando iyaka gwiwa da ɗan ƙaramar riga da bata gama rufe mata cibiya ba. Tana tsaka da tiƙarawar ta danna wata namba, kira biyu a na uku aka ce, "Hello, ina nan tafa da albishir mai daɗi. Ku dai kawai ku tanadi kuɗaɗen ku ku ajiye min." Ta yi shiru na ɗan lokaci kafin ta sake cewa, "Jibi za su zo, ku zama cikin shiri." Sa'an nan ta kashe waya tana ci gaba da wani irin farin ciki, har ta hango saukan naira miliyan 10 a asusun ajiyarta, domin ita ba ta raina arziki ko yaya ne. Duk da kasancewa ta gogaggiya a bariki kuma tana karɓar manyan kuɗi a hannun alazai, amma hakan bai sa ta daina yunwar kuɗi ba. Za ta iya yin aiki komi girmansa, kuma ta karɓi kuɗi komi ƙanƙantarsa. A cewa ta ƙari ya fi kara, kuma ai kogi ma baya ƙin daɗi. A ɓangaren Irfan kuwa, tun safe ya tashi cikin wani yanayi, ya kasa bambance na damuwa ne ko kuma aka san haka. Haka nan ya shirya ba walwala ya nufi ofis. Can wuraren ƙarfe 12 na rana, sakatariyarsa ta shigo ofishin tare da shaida masa cewar yana da bako a waje. Je ki ce ya shigo. Iya abin da ya faɗa kenan, sannan ya ci gaba da rubutun da yake rai a jagule. Buɗe ƙofar da aka yi ne sa shi ya ɗago kai, idanunsa suka sauka akan Hanif. A take yanayin walwala ya dira a fuskarsa. Cike da fara'a ya ce, "Ah, yaushe a gari mutumin? Kai san da zuwa, ƙara so ka zauna." Hanif yana murmushi ya zauna yana faɗan, "Wallahi jiyan nan na dawo, kuma gobe zan wuce Gusau. Shine na ga ya kamata na biyo ta nan mu gaisa." "Ai ko wallahi ka kyauta sosai. To ya ka baro mutanen Balgorin?" "Suna lafiya, Umar ma yana gaida ka." Irfan ya yi murmushi tare da cewa ba shi da kirki, saboda haka ba zan amsa gaisuwarsa ba. Sai kuma ya ɗib kamar mai tunanin wani abu. Nan da na yanayinsa na ɗazu ya dawo. A nan Hanif ke tambayarsa ko lafiya? Ya maida masa da cewar ina damuwa ne akan sanarwar neman matata da na sa, amma har yanzu shiru. Hanif ya zazzaro ido. Kada dai a ce kai ne mai neman wata matashiya mai suna Mahira da na ga ana haska a TV. Lokacin ina Balgorin. Wallahi ni ne, ka san ita zan aura, sai kuma ta ɓata. Amma a yanayin yadda kake tambaya, kamar ka san wani abu game da ita. Irfan ya faɗa yana tsare shi da kallon tuhuma. Ganin cewar abokin nasa ya damu sosai da wannan zance, yasa ya zaɓi ya faɗa masa gaskiyar abin da ya sani. Da haka ya kalli Irfan ya ce, "Tabbas na yi tozali da wata mai kama da yarinyar nan, don suna kama sak. So biyu ina ganin ta, sai dai zuciyata tana kokwanton cewa ita ce ko ba ita ce ba." Ya ɗan yi shiru yana kallon Irfan. Shi kuwa Irfan dama tun da suka fara zancen nan idanunsa na kan Hanif. Da haka a gaggauce ce, "Ba ni labari, a ina kuka haɗu? Me yasa kake kokwanton ko ba ita ba ce?" Hanif ya sauke ajiyar zuciya yana faɗin, "A Balgorin muka haɗu, kuma kowace haɗuwar tsautsayi ne yake haɗa mu. Haɗuwa ta farko ita ce ta fasa min fitilar mota ta baya da motarta. Haɗuwa ta biyu kuma alhajin da ke jan mota da take ciki shi ne ya bige min madubin gefen mota kuma ya fito ya rufe ni da masifa." Ya kuma nisawa sannan ya ce, "Abin da ya saka ni kokwanto shi ne wacce kake nema ba ta da jiki kuma kamulalliya ce. Ita kuma wacce na gani ta fi waccan ƙiba kaɗan kuma ta fi ta hasken fata, sannan gogaggiyar 'yar bariki ce. Irin kayan da ke jikinta a dukkanin lokutan da na ganta, da yanayin da na ganta, da kuma alhajin barikin da na gansu tare, yasa nake da tabbacin cewa kilaki ce. Sai dai akwai wani abin da ya ɗaure min kai, kuma ya bani mamaki game da ita." Irfan ya saurin cewa, "Menene?" Domin hankalinsa ya fara tashi, gabansa na tsananta bugawa. Kada dai a ce Mahi bariki ta faɗa bayan ta bar gida, ya faɗa a ransa. Abin mamakin shine, sanannen abu ne cewa ƙadangarin bariki ba su da mutunci, ba su da kirki, za su iya taka kowa a lokacin da suka so kuma suka ga dama. Amma ita wannan ta sha bamban da su. A lokacin da alhajin ya fito yana yi min masifa, a maimakon ta ƙara zuga shi ko kuma ta zauna a mota ta yi ta kallo, sai ta fito daga mota tana cewa, "Haba alhajina, ba girman ka ba ne tsayuwa a nan kana ɗaga murya. Mu ne muka ɓata masa mota, wajibi ne a gare mu mu bashi haƙuri." Sai ta maido da dubanta gare ni, sannan ta saka hannu a jakarta ta ɗauko bandar ɗin ₦500. Ta miƙo min tana faɗin, "Don Allah ka yi haƙuri bawan Allah, ga wannan ka gyara ɓarnar da muka yi maka."
Tana gama faɗin haka sai ta saka hannunta a jikin nasa, suka juya suka koma mota, tana lallashinsa. Shi ko sai wani cika yake yana batsewa. Wannan ne abin da ya ɗaure min kai game da ita. Lallai ya kamata ka je can ka bincika. Me yiwuwa wacce kake nema ce yanayin rayuwa ya da ita haka. Yana gama faɗin haka ya miƙe wa Irfan sallama. Amma kafin ya tafi sai da ya kwatanta masa wuraren da suka haɗu. Sannan ya ƙara da cewar idan kana buƙatar wani ƙarin taimako game da bayanan, ka nemi Umar. Na san zai taimaka maka. Allah ya tsananta rabo. Daga haka ya sa kai ya fice daga ofishin, yana tausaya abokin nasa. Hakika soyayya na wahal da shi. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.